Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambayan nan yana tambaya ne cewa dangane da maganar da malam ya yi wajen kwaɗaitar da mu akan mu yi aure saboda mu samu 'ya'yan da za su dinga mana addu'a. Shi ne yake cewa malam shi ya yi aure shekaru da yawa, Allah bai ba shi aifuwa ba. Ice malam, yaya matsayin wannan kenan shi kuma?
Gabji. Gaskiya ne. Dama dai hanyar kenan ta kai aure ka samu ɗa, to sai kuma Allah bai kaddara haka ba. Kana da wata dama, kana da ita bawan Allah. Dama abun guda uku ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Cewa idan a wata ruwaya guda bakwai, na taɓa karanto muku hadisin anan, al-Imam al-Bazzar ya rawaito shi a cikin Hilyatul Awliya, irin su Imam Tirmidhi da shauransu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya riga ya rasu, to dukkanin ayyukansa gabaki ɗaya sun yanke sai guda uku kawai. Ina fata an fahimta. Daga ciki annabi ya ce na farko dai ɗa na kirki wanda mutum zai bari ya masa addu'a. Na biyu manzan Allah ya ce sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Na uku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma ya karantar da ilimi da za a dinga masa addu'a a bayansa. An gane magana da kyau ko? Idan ka samu dama duk ukun ka yi, ka yi aure ka bar ɗa da zai dinga ma addu'a. Sannan ka gina wani abu na sadakatul jariya don ka samu wannan ladan. Sannan ka samu ka karantar da ilimi komai ƙanƙantarsa domin ka samu wannan ladan. Mutane suna raina karantarwa. Yanzu wannan harkar Facebook ɗin da kake gani, da harkar ainihin wato WhatsApp ɗin nan da waye da Instagram da wane ne, maimakon wannan biye-biyen da kake yi da wannan ɗore-ɗoren hotuna da kake yi, ina laifin ka samu wani hadisi a fassara ma hi ko ka fassara hi ko ka je malamai su fassara, ka dinga nasiha da shi duk ko kuma ka sa wa kanka ka shiga wani group ka dinga ɗauko wasu abubuwa da malamai suka rubuta wanda ka tabbatar malamai ne na sunna suka faɗa ko suka rubuta, kai ma ka dinga sharing ɗinsa kana ƙara wa wasu ilimi. Shi ma yana daga cikin yaɗa ilimi da karanta. To amma ba a yi. Kuma wallahi za ka iya samun wannan ladan da malami zai zauna ya karantar turu wannan abin da za ka yi. To amma yawanci ba a sharing abubuwa na karantarwa na alkhairi sai sharing ɗin shirme da hayaniya. To wannan duka babu laifi. Don haka a ƙarƙashin wannan kana da damar yin sadaka jariya tunda baka da ɗa yanzu, kuma kana da damar yin wato ainihin wato a karantar da ilimi da zaka samu ladansa tunda Allah bai baka ɗa ba. Sannan ita kanta haihuwar kai ta roƙon Allah, Allah zai iya baka da izinin Allah. Tunda mu mun ga mutane da yawa da suka yi aure shekara da shekaru Allah bai ba su ‘ya'ya ba sai bayan wasu tsawon shekaru. Yanzu ga Malam Rabi'u Kwamanda, tunda ya aure shekara Kano Malam Rabi'u kafin ka samu karuwa? Shekara 7 a cikin na 8 sannan ya samu karuwa. To akwai wanda zaka je shekara 10 a ta 11 ya samu, wani shekara 20 malam. Sai shekara 27 da aurenta, a shekara na 28 ta haihu.
Akwai yana tun da yi shekara ɗaya da yi kan da ya aure da yaro har ya koma ga Allah shekara kusan 30 kenan.
Na'am. Eh. Bai sake haihuwa ba tun da ɗa ɗaya da Allah ya bashi shekara 30 tun aurensa na fari.
Kuma ɗan yana yayansa huɗu.
Ka gani, to yanzu ɗan yana nan hima 'ya'yansa huɗu shi kuma. To ba yadda baya kasancewa, saboda haka kai ta addu'a ta iya yiwuwa haihuwar tana gaba. Allah Maɗaukakin sarki shi yake. Suna ga akwai kuskure a ciki. Dalili shine idan ka ce Allah ya jaddada musu rahama, to kamar kana da tabbacin cewa tuni Allah ya musu rahamar kenan. Ina fata kuna fahimta. Shi kwa ɗan adam ba shi da tabbas ga wanda ya koma ga lahira. Ba wanda yake da tabbacin me wannan hali yake ciki. Ko akwai wanda yake da tabbas? Babu. To abin da ake so kawai ka ce Allah ya yi musu rahama, Allah ya kai haske da rahama kabarinsu. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma akwai wasu malamai da suke ganin ai fata ne. In ka ce kamar Allah ya jaddada rahama, to kamar kana musu fatan already yanzu dama suna cikin rahama, fata ne kake musu. So tunda kana musu kyakkyawan zato da fatan suna cikin rahama, to Allah ya ƙara musu rahamar da suke ciki, wanda kake kyautata musu zaton akwai. To akwai malamai da suke ganin a babin cewa kana kyautata zato ne babu laifi. Amma dai maganar da ni na fi yadda da ita kuma na fi gamsuwa da ita kamar yadda wasu malamai suka nuna, shine kawai ka ɗauke cewa baka san halin da suke ciki ba, Allah ne kaɗai ya sani.
Amma kai ta addu'a Allah ya sa rahama ta lulluɓe su, shikenan ka fita. Nan farko baka shiga cikin lamarin Ubangiji ba dan baka nuna ka san wani abu tattare da su ba. Na biyu, addu'ar da ake buƙata ka gabatar. Wannan ya fi ladabi ga Allah sama da a ce Allah ya jaddada musu rahamar. Wallahu ta'ala a'lam.
Har yanzu dai muna cikin babi na abin da shafi aqida, inda wannan yake tambaya yake cewa malam, zobe ne ake siyarwa wai na maganin maciji da kuma kunama. Malam, amma shi gaskiya hankalinsa bai kwanta ba, yana ganin kamar akwai matsala a cikin al'amarin.
Shine amfanin zuwa karatuttukan aqida da tauhidi din kenan. Saboda irin wannan gumurzun, kun san yadda muke gwagwarmaya wajen karantar da tauhidi, haka wasu kuma suke gwagwarmaya wajen rusa shi. Ko ba haka ba ne? Yayin da muke ta bincike da karantarwa da jijiyar wuya a gane tauhidi, to haka wasu kuma suka zage ka'in da na'in suke aiki da a rusa tauhidi kuma. Jama'a kuna fahimta? Saboda haka dole kokawa ne, asra'u ne bainal muwahhidina wal mushrikina. Kokawa ce tsakanin masu tabbatar da tauhidi da kuma masu rusa tauhidi. Dan haka haka za a yi ta fama da su. Allah dai ya kuɓutar da mu daga sharrin su. Babu wata laya ko wani abu ko wani zobe da za a sayar maka wai maganin maciji ko abin nan. Gaskiyar magana kar ka yadda ka saya. Kuma hadisi ya tabbata, karanta kitabut tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab tare da sharhin Malam Ja'far Mahmudu Adam, Allah ya gafarta mishi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a dukkanin mutumin da ya rataya wani abu, man allaka shay'an wukila ilaihi, wanda duk ya rataye wani abu ko ya saka wani abu ko ya ɗaura wani abu da nufin zai ba sa wata kariya, to wukila ilaihi, za a wakilta imaninsa akan wannan abu. Ina fata an fahimta. Sannan akwai hadisi a inna tiwala wattama'ima aw innal menene innal ruqa wattiwala wattama'ima shirkun, ko innal ruqa wattama'ima wattiwala shirkun. Lalle ruqa wato tofi, ku lura da wannan hadisin dan ana masa wata mummunar fasara. Balma akwai wanda suka ɗauki wannan hadisin suke cewa wai ai gashi annabi ya ce yin ruqya kafirci ne, shirka ne. Wanda wannan na farko dai ba su karanta mustalahul hadis ba, na biyu ba su karanta sharhu ma'anil athar ba, na biyu ko in ce na uku, ko da a ce irin yadda ake karantar da ɗalibai kitabut tauhid a islamiyya ba su karanta ba. Domin ruka a taka su kashi biyu, wanda ke son ƙarin bayani ya nemi hutubobinmu guda biyar da muka yi akan illa sihiri da bokanci. Hutubobi guda biyar ne, ka je ka ga su Malam Usman su tura ma. Mun yi magana a wannan gabar da muka zo. Sannan a lakcar da na yi mai suna bambanci tsakanin malamin sunna da boka, na kawo magana akan wannan. Su ma lakcoci ne kusan guda biyu ko uku, duk suna nan. A ruka kala biyu ce. Akwai arruka ashirkiya, ruka wacce take ta shirka, ina fata an fahimta, wanda ake karanta wasu talasim da wasu yaruka na aljanu ana yi wa mutum addu'a da su, wanda bokaye suna yin wannan. Da haka bokaye da kuke gani suna cire aljanu su ma, amma da wace hanya? Da ruka irin ta shirka, ta tsafi da bokanci. Ina fata kuna fahimtar magana. So wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta su, ya tabbatar da abin da suke kafirci ne. Akwai kuma ruka a shar'iyya, wato yin tofi ko addu'a ta shari'a, karanta kul huwa, falaki, nasi da shauransu. Yasa wanda daga cikin sahabbai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a zamanin jahiliya mukan yi wa ƴaƴanmu ruka daga addu'o'i da zai raba su da aljanu da wasu abubuwa. Sai annabi yake ce musu, a'ridu alayya ruqakum, ku karanta min ruqar taku na ji. Da suka karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce addu'o'i ne, ambatan Allah ake yi da wasu maganganu wanda suke masu kyau wanda ba shirka a ciki. Sai annabi ya ce la ba'asa bir ruqa ma lam yakun fihi madha shirkun, babu laifi dangane da addu'a ta ruqya matuƙar babu menene a cikinta, babu shirka a cikinta. An gane magana da kyau ko? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata kowanne musulmi ya tsaya ya ainihin wato fahimta, cewa ruka kala biyu ne, akwai ta shirka wanda bokaye suke yi da malaman tsubbu da malam gobe da nisa da shauransu. Akwai kuma ta shari'a wanda Allah ya yarda da ita, annabi ya yarda da ita, balma annabi da kansa yayi, kuma sa'an nan ya ainihin wato abin nan. Abin takaici da mamaki, kwanakin baya na ji wani an sa karatunsa a gidan rediyon ina ne, wallahi malam yana ta kwandemin din malamai akan maganar ruka ɗin nan. Kwanakin baya gidan rediyon Freedom na Kano sun yi wani program akan maganan aljanu da wane ne.
Inda masu hawa Facebook za su ji wannan abun. Akwai wani hiri da suke, wai me sunan shirin ne? Na manta sunan shirin. Wai inda ranka ne, inda ranka. Inda ranka ka sha kallo. To akwai abun abubuwa ne na almara ake kawo su. To shine suka zo magana akan wai aljani yayi kaza yayi kaza, aka dinga maganganu da malaman ainihin wato bid'a da malaman sunna akan cewa babu maganar ruka a musulunci, ƙarya ne, ba a magana da aljanu kaza kaza, suka yi ta maganganu. Irin waɗannan hadisan suka dinga kawo suna kafa hujja da su akan cewa wai annabi ya kafarta masu yin ruka. Wannan ba ƙaramin ta'addanci wa hadisin annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama. Dan haka dai innar ruqa wa tama'ima, lalle ruqa da tama'im, in aka ce tama'im ana nufin layu da abin da ake ratayawa mutane ko mutane suke ɗaurawa da nufin kariya daga wani abu. Shine muhallin shahidinmu na tambayar da aka yi mana. Mutum ya rataye wani abu da nufin neman kariya a gurin Allah ba. Idan kuwa kai haka, malamai da yawa sun tafi akan cewa kayi shirka. An gane ko? Akwai wata asar, na manta wannan sahabi ne wanda ratayawa wasu ‘ya'yansa wani abu a wuyansu, wannan wai shine hujjar saka laya. To Allah ya ji kan malaman tauhidi da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi bayani akan cewa ɗaya ne daga cikin sahabbai yana koya wa ‘'yan uwan ‘ya'yansa wasu addu'o'i da wasu surori na Alƙur'ani. Da suka gagara haddacewa, sai ya nemi biro ko mu ce tawaida da alƙalami, sai ya rubuta musu a takarda, sai ya ɗaura musu a wuyansu. Ina fata kun fahimta cewa in lokacin karantawa ya yi, su kama takardar su karanta, in sun karanta sai su saki. Na? Yawwa, a watar waya an ce allo ne ya sassaƙa ɗan ƙarami haka, sai ya zana musu addu'o'in da wannan surorin. In lokacin karantawa ya yi ba za su iya, ba su iya haddacewa ba, sai su kama allon su ɗaga haka, in sun karanta sai su saki. Kamar yanzu kana yawo da mai Hisnul Muslim a aljihunka saboda baka haddace addu'o'in ba, ko ba haka ba? Idan lokacin karantawa ya ka ɗauko ka buɗe ka karanta, da haka da haka ranar da ka haddace sai ka ajiye. To wannan abun aka samu wasu he suka yi hujja da hi akan cewa wai sahabbai ma suna rataya wa ƴaƴansu layu a wuya. Shi yasa idan mutum bai fahimci karatu ba, bai fahimci yaya hadisi ya zo ko magana ta zo ba, to fa in zai karantar da mutane batar da su zai yi wallahi. Ka tsaya ka fahimci ya matsalar take, yaya malamai suka delivery nata, suka karantar da ita, suka gabatar da ita, wata fahimta malaman hadisi suka ɗauka a kanta. Ba wai kawai daga kaga abu shikenan kawai don kayi haya Islam, ka iya larabci, kawai ka karanta kuma sannan ka yatsa wa mutane cewa haka abin yake, ba haka ake yi ba. Saboda haka akwai wannan. Dan haka dai a taƙaice mai cewa zai sayi zobe, dan na ji labari akwai wani mutum da ya dinga zagayawa a garin nan, gungu gungu, anguwa anguwa yake bi, yana sayar da zobe, yana sayar da wane ne da wane ne. Akwai wani kwanakin baya ma da aka ce min ya sauka a Tumfure, shi ma ya jima ya kai kwana da kwanaki yana sayar da irin waɗannan magunguna. Kuma abin takaici ma ba musulmi ba ne, pastor ne. Kuma wallahi haka mata da yara da manya suka je suka dinga layi suna saya. Na? To kai bincike ko? To Mar Rabi ya bincika ya ce shi magungunansa itace ne. To wallahi alam dai akwai masu yawo da irin waɗannan abubuwa ɗin suna yaba wa mutane, suna sayar musu akan cewa wai su rataya ko su ɗaura a matsayin addu'a ko kuma kariya daga wani abu. Wanda ba ƙaramar matsala ba ce. Allah ya yi mana. Na bismillah.
To akwai tambaya guda ɗaya, mana ganin lokaci ya ja, za mu yi haƙuri, tambayar ma ta akwai ɗan abin dariya. In karanta ta ko? A bata? To. Malam, wani ɗan uwa ne yake cewa ɓarawo ne ya shigo gidansa. Da ya shigo gidansa sai Allah ya taimake shi ya farka ya ji shi, suka kama kokawa da shi ko faɗa da shi. Shi kuma sai ya rattaba masa ranki, ranki, me ranki ne ko ranki? Yawa, sai ya mutu. To shine da ya mutu shi kuma malam ya ce hankalin kisan nan da yayi ko akwai wani laifi a kansa, domin lalle ya shigo gidansa sata suka kama kowa, shi bai sani ba ya zo kashe shi ko ya zo menene, amma dai shi dai Allah bai sa ya rato a wakil suna ya buke shi ya mutu. To shine yake tambaya akan wannan alamun malam.
Tambayar shi ne yanzu inda barawon ne ya samu rankin nan zai buga mar ko ba zai buga masa ba? Shikenan, ci gaba.
Allah biya. To sai masu bukatun addu'o'i. Akwai wani dan uwa da Akwai wanda ya kawo ₦100 ya ce a yi masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Akwai wanda ya ba da ₦20 shi ma ya ce a yi masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Akwai wanda ya ce ya fara karatun Alƙur'ani, malam da 'yan wasa masa sa addu'a Allah Ubangiji ya buɗe ƙwaƙwalwa ya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake akwai masu bukatu na alheri. Akwai wanda ya ce za su fara kasuwanci, malam sa su cikin addu'a Allah ya sa su fara a sa'a. Akwai masu damuwoyi da matsaloli na rayuwa suna buƙatar sa su cikin addu'a Allah ya yaye musu. Akwai masu sana'o'i na hannu suke buƙatar a sa su addu'a Allah ya musu buɗe, kawo musu alkhairi da albarka cikin sana'arsu. Akwai masu neman aure wanda suka fara ba wanda za su fara ba, suna buƙatar a yi musu Allah ya musu buɗi, a yi musu addu'a Allah ya musu buɗi yadda ainihin za su kammala wannan auren. Akwai marasa lafiya daban-daban. Akwai wani ɗan uwa muna ɗan kasuwa ne, muna buƙatar a yi masa addu'a buƙatunsa na alheri Allah ya biya masa, Allah ya masa buɗe a cikin harkar kasuwancinsa, Allah kuma ya sanya masa idan aljanna. To akwai wanda ya kawo ₦100 shi ma ya ce a masa addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi.
Tabija. Jama'a, addu'a tana aiki fa. Kun ga dama ɗazu mun ce Allahu yastajibu du'a wa yaqdil hajat. Ina bawan Allah nan da muka yi addu'a cewa wani ya zo ya damfare su da kuma waya. To jama'a, ga hoton shi, Allah ya kama shi. An samu mashin ɗin da kuma wayar a hannunsa gaba ɗaya. A Taraba aka kama ɗan banza. Ko ba ɗan banza ba ne? Ɗan banza ne. Kuma a kotu aka kama shi, barista ne. Ka amana bai yi halin baristocin arziki ba. Har islamiyya yake da shi. Ka gani? Kaga mutanen mu ko? Yanzu don Allah mai ɗan adam yake noma a duniyan nan, don Allah. Kana barista, a cikin kotu ma aka damke shi. Ka amana bai yi halin baristocin arziki irin su barista ba. Wallahi malam. Gashi nan an kama shi da wayar da mashin ɗin duka a Taraba, a cikin kotu aka damke shi. Wato Allah yana amsar addu'a. Shi yasa ku ta turo bukatun ku, wallahi tallahi. Kar ku damu, ku ta turowa. Mi ta faɗawa Allah, wallahi tallahi Allah zai biya mana buƙata. Ku duba ku ga yanzu wayar bawan Allah nan ta sake dawowa. Kaga riba biyu, malam, ka karɓi wayar ka hani an mari'a. Ga wannan wayar, ga kuma wacce, duk sun dawo gurin ka, Allah ya dawo maka da su. Wallahi mu dinga yin abu da ikhlasi, Allah zai amsa mana. Mu yi abu da ikhlasi, Allah zai amsa mana. An kama mashin ɗin, an kama wayar, shi ma yanzu haka yana kulle an kama shi. To aƙalla mu ko ba a yi masa wani hukunci ba, tunda kayan mu ya dawo, falillahi alhamdu. Balantana na san ba za a bar shi haka ba, dole zai fuska, musamman ma shi da ya karya doka, shi da ya san doka kuma ya rugurguza ta gabaki ɗaya. Barista sai a je a ɗaura barista. Za a kore shi a aiki ma gaba ɗaya. Ka gani? Ya bar aikin lauya gaba ɗaya, kaga ya yi wa kansa. Kuma yadda lokacin da ya zo, ƙara cire mana ita a security. Aran ma ya ce lokacin da ya zo da gemu sosai a fuskar shi. Yanzu duk ya aske gemu, ga nan kwal fuskarsa uwa dutsen guga. Ina fata an fahimta. Wallahi malam, mutane ba su da mutunci, ba su da kirki. Gashi nan yanzu ka duba. Da kuma ga gemu. Ya sa ana ta zagin mu masu gemu. Yi wani haka dalilin da ya sa wasu suke zagin masu gemu kenan. Sai haka suke kaza, haka suke kaza, alhalin ba haka ba ne. To Allah ya yi mana. Saboda haka mun ji daɗi kuma aran ma Allah ya saka da ka sanar da mu. Na tabbata al'umma za su yi farin ciki da wannan labarin. Yadda muka yi ta addu'o'i akan wannan abu kuma Allah ya amsa, muna addu'a Allah ya ƙara amsa mana addu'o'inmu. Shi yasa muna yin addu'o'i ba mu sani ba, wallahi akwai mujabud da'awa a cikin mu. Yi a haka a ɗaure yake, an kama shi ga hinan a ɗaure da hankof a hannun shi. Allah ya ƙara tona asirin matsiyata. Duk wanda yake shiga al'umma don ya cutar da su, Allah ka tona musu asiri. Allah kar ka ba su nasara. Allah ka tona asirin matsiyata da mugaye waɗanda suke shiga cikin al'umma. Allah ka sa mu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka amsa bukatunmu na alkhairi.
Wanda suka turo kowa, Allah ka san buƙatar kowa. Allah, waɗanda duk suke ga wannan masallaci da wannan guri namu da wanda suke ba da sadakoki da kyaututtuka suna da wasu bukatu da damuwoyi, Allah ka yaye musu. Allah ka amsa mana bukatunmu. Wanda suke ba mu shawarwari da wanda suke tsaya mana akan wasu abubuwa da muke gudanarwa a wannan guri, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Masu ɗauka mana karatuttuka, Allah ka saka musu da alkhairi. Kwamitinmu na midiya da suke ƙoƙari wajen ba mu shawarwari, Allah ka amsa musu bukatunsu na alkhairi, ka yaye musu damuwoyinsu. Duk wanda suke cikin wannan masallaci da ma wanda suke wajen masallaci, ya Allah, suna da damuwoyi da matsaloli, sun faɗa ko ba su faɗa ba, Allah ka sani, Allah ka yaye wa kowa damuwarsa, Allah ka amsa wa kowa bukatarsa, Allah ka taimaki kowa da kowa, Allah ka sa aljanna taimakomar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ya Allah, wannan ƙasa tamu muna addu'a, Allah ka zaunar da mu lafiya a cikinta. Wannan jiha tamu muna addu'a, Allah ka zaunar da mu lafiya a cikinta. Abubuwan alkhairi da ake gabatarwa a wannan jiha da wannan ƙasa, ya Allah ka tabbatar mana da alkhairinsu. Waɗanda suke turo da kyaututtuka da sadakoki domin buƙatar addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mata a waje a masallacin su muna addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna, Allah ya amsa musu buƙatunsu. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.